Kun san akwai 'yan Zaidiya, akwai 'yan Shi'a. Shi'a kala biyu ne, akwai 'yan Shi'a, ko mace kala kala ne. Akwai 'yan Shi'ar da tashayyu'insu ba guluwi a ciki. Da Allah an gane. Bayan waɗannan da muke da su 'yan Ithna Ashariya, su Zakzaky, masu zagin sahabban Annabi, masu kafirta Sayyidina Abubakar da Umar da Uthmanu, suke ɗaukar Ali kaɗai, da 'yan Ismailiya waɗanda hatta manzancin Annabi ma suke nema su soka, suke ganin kamar Ali ne annabin, aka yi san kai. Duk da ke su ma 'yan Imamiyya suna da fahimta makamanciyar wannan. To bayan su akwai wasu, su ma suna cewa su Shi'a ne, su ne Zaidiya kuma. Su kuma waɗannan Shi'a ne 'yan Ahlus Sunna. Duk wata biɗa da ɗan Ahlus Sunna yake faɗa da ita, 'yan Zaidiya suna faɗa da ita. Kuma suna kallon Sayyidina Abubakar cikin manyan sahabban Annabi, Umar yana cikin manyan sahabban Annabi, Uthman yana ciki. Sai dai matsalar 'yan Zaidiya, shi'ancinsu shine suna guluwi akan Ahlul Baiti, sun wuce gona da iri akan su. Suna matuƙar wuce gona da iri wajen san Ahlul Baiti. In an ce wuce gona da iri, har a san manzon Allah ana iya wuce gona da iri, har a san Allah ana iya wuce gona da iri. Yanda zaka wuce gona da iri a san manzon Allah shine ka kai shi matsayin Allah. Daga ran da kake san Annabi yayi yawa a zuciyarka, ba ana nufin yayi yawa ba, a ka riƙa yin sa ba bisa ka'idar sa ba, to kayi guluwi. San Annabi duk yawan da zai haka ake so, amma zartar da soyayyar ba bisa ka'ida ba, wannan shi ake cewa guluwi. Kai irin na Kiristoci ka ce dan Allah ne, to wannan guluwi ne. Da Allah an gane? To shi kuma guluwi a haƙƙin san Allah, tsananin san Allah ya sa ka haramta kanka abin da ya halatta ma. Kamar yadda wasu daga cikin sufaye suke cewa su saboda tsananin san Allah ma sallar da suke ba ma dan lada suke ba. Suka ce, Allah, ni ba dan ba ruwana da aljanna ka, ba ta ishe ni ba, kai ai kai nake so, me zan da wata aljanna ka, kuma ba na tsoron wutar ka, ba ina bauta maka ba ne. Suna jingina Abu Yazid al-Bistami wannan magana. Ba ina bauta maka ne dan ina kwaɗayin aljannar ka ko tsoron wutar ka ba, kawai tsananin son ka ne yasa. To kaga wannan shine guluwi a san Allah, shi ma wuce gona da iri ne, ya saba ka'idarsa. Soyayyar Allah ba ta kore kai kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron azabarsa. Allah yana cewa wa abuduhu khawfan wa tama'an, ku bauta wa Allah kuna masu tsoron azabarsa, kuna masu kwaɗayin mai rahamarsa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka yake bauta wa Allah. Gashi ko yana sallah, kafarsa tana cika da jini. Da Aisha ta ce da shi, ya kake wahalar da kanka bayan an yafe ma abin da ya wuce da abin da bai zo ba? Abin da kai na laifi, abin da ya wuce na laifinka an yafe, wanda bai zo ba ma an yafe. Sai malamai suka ce abin da ake nufi, laifin da rayuwarka da ta wuce a baya baka yi laifi ba, an rubuta ma ladan gafara duk da ma baka yi laifin ba. Nan gaba ba za ka taɓa yi wa Allah laifi ba, amma ana nuna ma ladan an yafe ma, sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi baya laifi. To in yana laifi bai zama ma'asumi ba kenan. Annabawa ba sa aikata laifi mutlaqan, ku gane wannan. Sai dai akwai abin da suke cewa tarkul aula, abu biyu su haɗu, ɗaya mai kyau ne, ɗayan ma mai kyau ne, amma bisa ajizanci na ɗan adam da bashariya sai Annabi ya ɗauki abin da ba shi ne mafi kyan ba, amma ya ɗauki mai kyan. Kamar ƙadiyya ta Abasa wata walla, Quraysha sun zo suna so su musulunta, Abdullahi ibn Ummi Maktum shi ma zo yana so ya musulunta. Makaho ne, talaka, su kuma masu kuɗi ne. Annabi ya ƙi saurara, sai ya saurare su. Nan shi kaɗai ne, nan su da yawa ne. Nan shi talaka ne, su kuma nan masu kuɗi ne da shugabanni. Ku kula fa, manzon Allah baya bin son zuciya, ba kwaɗayin abin duniya su yake ba. A'a, nan shi ɗaya ne, nan su da yawa ne. Kaga maslaha tana kira da a kira jama'a, shigo mutum da yawa musulunci ya fi shigo mutum ɗaya. Kaga ijtihadi manzon Allah yi. Na biyu, da yawansu suna da dukiya ko mutane mayun kuɗi ne, idan suka ga masu kuɗi sun karɓi gaskiya, su ma dan kwaɗayin ga Alhaji wani can a ciki, tafiyar mai kyau ce, su ma sai su karɓa. Da Allah an gane? Sannan shugabanni ne, in sun musulunta mabiyansu duk za su musulunta. Kaga ijtihadi Annabi yayi. A iya zaton manzon Allah wannan shi yafi kyau. To amma kuma a wajen Allah, bisa abin da Allah ya bawa kansa sani na kaddara, waɗannan ɗin ba za su musulunta ba, wannan ɗin shi zai musulunta. To kaga anan tarkul aula Annabi yayi. Abin da yafi kyau ya bari, a ya ɗauki, ya bar abin da yafi kyau ya ɗauki abin da shi ma mai kyau ne. An gane? Kamar haramta kansa shan zuma da yake sha a ɗakin matarsa saboda kishi da matansa suka yi, ce ya haramta. Allah ya ce, lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Kaga nan ma Annabi ya bar abin da yafi kyau ne ya ɗauki ɗaya mai kyan. Mafi kyau shine sha zumar, amma in ya bari ma abu ne mai kyau tunda ba wajibi ba ne, kuma ya faranta sauran matan shi ma abu ne mai kyau. Allah an fahimta ko? To a Nana Aisha ta ce an yafe ma abin da ba ma ka yi ba, an yafe abin da ma nan gaba Allah ya san ba yi za ka yi ba, duk an yafe ma. Maza Allah ya ce, afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Yace ina so a tashe ni ranar alkiyama a wani matsayi Wanda yake abin godewa shi da asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana fata Ubangiji ya tashe ka a matsayi abin yabo, abin godewa. Shine wani matsayi ne Annabi yake kwaɗayi, har ma ya ce in an yi kiran sallah mu roƙa mai wasila, mu ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma ila akhirih. Yace wani matsayi ne ƙwaya ɗaya, duk bayan Allah mutum ɗaya ne yake da shi. Ce ku roƙa mun Allah, Allah ya sa ni ne, kuma dama ya san shi ɗin ne, dan mu samu ladan, ya ce mu roƙa masa Allah. To idan Annabi ya kwaɗayi rahamar Allah, kai waye zaka ce kai ba kwaɗayin ta kake ba? Gaba ɗaya sahabban manzon Allah kan haka suka mutu. Sai na Umar ya ce, sai na Uthman da zai mutu ya ce, da zan ji kafa ta ɗaya a aljanna ɗaya a waje, ya ce ba zan natsu ba sai na ji ni na shiga gaba ɗaya. Me yasa sai na Umar yake tambayar Ummu Salama, Nana Aisha, Ummu Salama matar Annabi, manzon Allah bai taɓa sani cikin munafukai ba? Yake tambayar Huzaifa. Tsananin tsoron azabar Allah ne. Saboda su sahabbai suna bauta wa Allah ne bisa tsananin tsoron azabarsa, suna masu mai tsananin kwaɗayi rahamarsa. Almuhim, muna magana ne akan guluwi, ya jani ne wannan dogon bayani. Yan Shi'a akwai waɗanda suke zagin sahabbai. To su yan Zaidiya sun yi guluwi a haƙƙin san me Ahlul Baiti, ta yanda suna iya cewa Ahlul Baiti alaihim irin su alaihi salam, wanda kuma annabawa ake gayawa. Da Allah an gane. Abu na biyu, suna fifita da yawa da suna fifita Aliyu akan ma Abubakar da Umar. Suna ganin cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib shine yafi cancantar khalifanci saboda daga jinin Annabi yake, tare da Sayyidina Abubakar ya fi shi daraja, Umar ya fi shi daraja, Uthmanu ya fi shi daraja. Sun yadda in lissafin daraja ake, za a fara da Abubakar, sannan Umar, sannan Usmanu. Amma ta fuskar shugabanci suna ganin Ali bin Abi Talib shi ya cancanta, tunda shine jinin Annabi. Kaga inda kuskuren su ya faɗo kenan, shine guluwi a haƙƙin Ahlul Bait. Sai suke ganin sahabbai da suka yi ijtihadi, ba wai son zuciya suka yi ba, suka naɗa sayyidina Abubakar, suna da lada ɗaya saboda sun kuskure a ijtihadin, suna da lada ɗaya. Iya zaton su wannan ne yafi, amma in za a koma zalla, da sun naɗa Aliyu da sun samu lada biyu. Suna zagin sahabbai? Ba sa zagi. To waɗannan su ne 'yan Zaidiya a aƙida, manhajin su kenan. Yasa za mu ga Imamu Shaukani idan ya zo salati yakan ce Allahumma salli ala Muhammad, sai ce wa ali Muhammad. Duk a cikin littafansa haka za ka gani. Saboda shi ma Imamu Shaukani malami ne na Ahlus Sunna, amma yana cikin mujtahidi Zaidiya, yana cikin su, suna da wannan fahimta din, tare da sun yadda Abubakar ya fi Ali, Umar ya fi Ali, Usmanu ya fi Ali, amma suna duba darajar gidan manzon Allah, jinin nan su shi suke duba. Da Allah an gane.